Masu kallon mu a daidai lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau, shirin da ke baiwa 'yan siyasa dama domin su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsarensu, haɗa 'yan magoya baya da za su tallata iyayen gidajensu da kuma manufofin iyayen gidajen nasu da tsare-tsare da ma'aikatu da dai sauransu. Shirin wanda kan tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo da tukunyar demokuraɗiyya take toyawa a wasu sassa na duniya. Idan mun samu lokaci, za mu buɗe muku layi domin shigowa cikin shirin ku bayyana naku ra'ayoyin dangane da batutuwan da muka tattauna. Inda yau maudu'in namu za mu tattauna kan muhimman batutuwa da shafi tsaro da kuma siyasa, ganin cewar hankula sun karkata, abubuwa da dama sun taso, yau ana wannan, gobe a yi wancan. Kai ka ce abin da ke faruwa a Najeriya kamar wani drama ne ko wani shiryen fim ne da ake yi. Yau in an gama wannan ɓangare, a shiga wani ɓangare. Yau in wani abu ya faru da gobe ka ji ana hayya hayya, gobe ka ji an rikito can, ko ta siyasa ko ta addini ko ta zamantakewa ko tattalin arziki ko wani barazana ko tsaro da dai sauransu. Don haka ne ma shirin ya kayyato a matashin ɗan kasuwa kuma ɗan siyasa mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, kuma masani akan tattalin arziki, wanda yake kuma ɗan takarar majalisa ne daga jihar Katsina, wadda zai wakilci Malumfashi, Funtuwa da dai sauransu. To Malumfashi Kafur, wato Honorable Nasir Ahmad Sa'ad. Honorable, barka da shigowa cikin shirin. To alhamdulillah, ina ganin rabonka da nan tun kan ku je ku shiga zaɓukan fidda gwani. Ina jin bari mu fara yaye kallabin shirin da abin da ya damu ƙasa kafin mu koma jihar ka ta Katsina mu kalli wannan nasarar samun tikiti da kai. Idan muka kalli abubuwan da suke faruwa a wannan mako, an samu cece kuce da yawan gaske, kama daga tsaro, abin da ya shafi siyasa, cece kuce tsakanin mawaka daga kudu, arewacin Najeriya, su Very Dark Man da irin maganganun da ya yarbawa ita arewacin Najeriya. Mu fara da batun maganan tsaro, wadda kullum ni da kai muna tattauna wannan batu nan, sai da in ba mu zauna a wayannan kujeru ba. Shin daga wancan lokaci zuwa yanzu abun karuwa yake ko kuma baya yake yi, ko kuma ina gizo ke saƙa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum. Malam Abdul Fatah, ka san Najeriya, kamar yadda muke magana kullum cewa akwai abubuwa wanda muke ganin cewa abubuwan da ke jawo wannan taɓarɓarewar tsaron, wanda maimakon a ci gaba sai muga ana ci baya. Na farko dai, Najeriya dai muna yin addu'a, mun san da wannan, both musulmai da Christians, but amma issue n ba addu'a ba ce kadai za ta sa abubuwan Najeriya su a samu saukin su. Dole sai mun gyara zukatanmu. Mun gyara zukatanmu, ni da kai, kowa yana neman ma kowa alkhairi, da kuma cewa wannan hidimai mutane sun sa cewa Allah ke yi ba mutum ba. Sai Allah taimake mu. Kamar kana neman abu baka samu ba, da wani dan uwanka na da shi, sai ka tura mashi mutane, sai su je su ɗauke shi ko su je su kama shi. Kaga wannan ai akwai abin da gwamnati ne, akwai abin da ba gwamnati ba. Mu ne ya kan mu muke cutar da kanmu. Sannan in ka dawo batun gwamnati, su da daman ke da kaso kusan 80% na su ne ya kamata su kara jama'a da dukiyoyinsu da kuma su kula da ƙasa da walwalar jama'a gabaki ɗaya. Gwamnati ta zo tun daga lokacin da Allah ya ɗauki, kafin Allah ya ɗauki ran shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, lokacin da Allah ya sa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gama mulki zuwa yanzu, babu wani abin da za a ce ya koma baya daga lokacin da Buhari ya sauka zuwa yanzu, sai dai a ce abin ya ƙara gaba. Na farko, in ka zo magana tsaro, lokacin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari an san cewa Boko Haram ta yi ƙasa, magana su wani ISWAP, duka wannan abubuwan, duk abubuwa ya yi ƙasa. Ana fama ne da magana wannan kidnapping din. Ma lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake saman mulki, ina ce akwai state state ɗin da wannan abin tsaron da ya su yanzu babu shi a wannan lokacin. Kamar jihar Katsina, lokacin mun san ya dan fara shigowa, amma bai kai yawan abin da maybe Zamfara take da shi ba, maybe Sokoto a wancan lokacin, da irin su Kaduna.
So Neja ma bai kai yawan da ya kai yanzu ba. So kaga maimakon a ce wannan gwamnatin da shi Bola Ahmed Tinubu ya ansa, a tunanin mutane cewa ya yi wasu abubuwa dabaru wanda ya yi a Lagos, wanda mutane suna tunanin cewa idea shi ce kan shi ne ya kawo mashi wannan abubuwan, yana da ilimin da zai iya gabatar da wa'innan harkokin mulki wanda Lagos ta ci gaba. Mutane da yawa wasu suka dinga faɗa mana cewa a zaɓi Bola Ahmed Tinubu, idan an zaɓe shi Najeriya za ta ci gaba fiye da shi marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. So bayan an ansa da 'yan watanni kuma abubuwa suka zo suka taɓarɓarewa. Me yasa abubuwa suka taɓarɓare? Shi gabaki ɗaya plan ɗin shi gabaki ɗaya ba wanda zai taimaki maybe Najeriya yanzu ba, kila sai nan da shekara 30 ko 40 sannan wani zai amfana da shi. Saboda in ka diba mutum da ya cire subsidy a ranar da ya hau na mai, ya zo ya cire subsidy na wuta, ya zo ya cire subsidy na ruwa, ya cire subsidy a asibitoci, duk wani abin da ake ma subsidizing, wanda kuma ƙasashen duniya da suka ci gaba ko su akwai abubuwan da sun samu mutane sauƙi a cikin shi, wani abin kuma ya daga. Duk duniya haka ne. Akwai abin da zaka ji shi yana tsare, akwai kuma abin da wanda yake kusa da rayuwa ka sai a sauƙaƙa ma shi, wani kuma abin sai a dan ja maka shi saboda rayuwar da ya ta zamto ma cewa ta haye ma gabaki ɗaya. Sai ka zo ka diba bayan wannan, ya zo ya sa tax yayi yawa, ya zo ya sa kuɗin ruwa yayi yawa. To an zo kasuwancin da ake yi kuma bayan an tara kuɗi na subsidy, bayan ya ciyo bashi wanda ba shugaban ƙasar da ya ciyo bashin da ya ciyo, amma kuɗaɗen an rasa ina aka kai su. Na farko an ciyo bashi da babu shugaban ƙasar da duk aka haɗa su gabaki ɗaya tun daga 1999 zuwa yanzu, ka tun mulkin soja ma zuwa yanzu, babu wanda ya ciyo bashin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ciyo. Amma me aka yi da kuɗin? Kuɗin subsidy da muka tara, ana magana how many trillion aka tara na subsidy, ina aka kai wannan kuɗin? So kaga wannan matsalar tsaron da ake ciki, idan an so a yi maganinta, na farko ai kila ana magana kuɗi ne a ce za a ba mu sojoji, ko za a ba mu 'yan sanda, ko za a ba mu civil defense, ko za a ƙara inganta bodojinmu a samu tsaro sosai, a ba mu custom da immigration, a ba su kulawa mai kyau, wanda za a ce an kawo wani technology wanda duk wanda zai shiga ya fita, ko da a bakin bodan Niger ne ko ina ne ko Cameroon ko kaza, za a iya tantance wasu abubuwa wanda ai akwai kuɗin da za a iya kawo wannan cigaban, tunda ƙasashen duniya gashi nan sun yi. So akwai abubuwa wanda kamar shi CJ Musa lokacin da ya magana, lokacin ina jin yana wannan lokacin yana chief of defense staff ne ba, ya yi magana cewa ya kamata Najeriya a killace ta, a yi mata boda, a gine ta, wanda kuma in ginin nan za a yi a kuɗin da aka tara na subsidy da kuɗin da aka ciyo bashi, ya kamata a ce Najeriya ko ina ba banda a zagaye Najeriya gabaki da kowane state aka ana son a zagaye shi, a mai ƙofar shi ta shiga da me za a iya mishi a kuɗin da ake da shi.
da wannan
So kaga matsalar tsaro bata in ka cire mu zukatanmu, kamar da na faɗa, 80% matsalar gwamnati ce. Me ya kai matsalar gwamnati? Ya kamata a ce yau ɗan sanda, soja, civil defense, DSS, wanda suke aiki NIA, wa'annan su custom, su waye, ya kamata a ce an masu ƙarin albashi wanda suna iya ba da rayuwarsu ba Najeriya, ba a ba su cin hanci su yi abin da ba daidai ba. Na biyu, za a siyo abubuwan da za a kawo a yaƙi wa'annan mutanen wanda su ba su da shi, amma ka ji an ce, sorry to say, a ce wai Najeriya, girman Najeriya, a ce wai ɗan ta'adda, ɗan ta'adda fa wanda bai san komai ba a hidimar rayuwar duniya, bai ma da ilimi da kaza, har ya je samu bindigar da kai da tafi ka kai da kai ilimi, kai makaranta, kai kaza, kai gogewa. Wasu aka tura su peacekeeping, wasu sojojin namu da 'yan sandan namu manya ne, ba ƙasar da ba su je ba suka meeting da manyan abin, sun je America, sun je Russia, sun je ina ne, amma a ce su gasa samo bindigun da za a kawo ma sojojin Najeriya su zo su yaƙi da wa'innan mutane, har a ce wa'innan mutane wasu na da bindigun da 'yan sandan mu ba su da shi, ko suna da bindigun da za a ce sojojin mu ba su da shi. Wannan ai an kaskantar da Najeriya kuma an kaskantar da mutanen Najeriya.
Na'am, to baya ga waɗannan, honorable, abubuwa da yawa suna an ga bidiyon shi Bello Turji da ya fitar a 'yan kwanakin nan, yana yi wa Najeriya ta yin ko ta yi sulhu ko kuma dai a cigaba da yaƙi, wanda gwamnan Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare ya tabbatar da matsayar gwamnatin sa na cewar hayo hagobe su ba sulhu da 'yan bindiga. Shin kana ganin cewar kana da ra'ayin gwamnati ta miƙa wuya A yi wannan sulhu na zaman lafiya tsakaninta da 'yan ta'adda, wanda ma wannan ba sabon abu ba ne. An ga yadda aka yi a wato Amnesty International, yadda aka yi musu gata da yadda aka zauna zaman sulhu da su, da yadda har yanzu baka jin ɗuriyarsu. Shin menene ra'ayin kakan?
Abdulfatah, da Allah mu yi haƙuri mu riƙa faɗan abin da ya kamata. Ma akwai tambayan da ni nake ganin ma an mana ita, ai su mutane muka ba da wata ansan ma za su ji wani irin abu ma na zafi, wanda in an taɓa mutane, an kashe maka dan uwa, an kidnapping mutane, kana ga da suke raping mutane, matan mutane a fili su bidiyo.
Ta abin ya ƙi ci ya ƙi cinya
wai zai ce maka wai ka zo ka wannan ba a niyyar yi ba. Abdul Fatah, ka daina magana wanda suka yi abin Ba ɗaya ba ne ba.
Amnesty.
Su fasa pipe suke, bututun mai.
Kayan gwamnati kawai.
Kayan gwamnati suke tabawa, da kuma in ma sun ɗaya wani abu wanda ba wani abu ba ne ba wanda zaka haɗa shi da wa'innan mutanen. Wa'innan mutanen fa cin zarafi suke yi.
Suna tsogororon ta'addancin ne.
Ta'addanci ne, ba wai mutane dukkan mu nan wajajen, ni jirin Fulani ne. But amma ban taɓa goyon wani bahillata ne ba wanda ya yi abin da ba daidai ba. Ba ta yadda za a ce mutumin da ya zo ya ɗauki mutum, ya ɗauki yaro ya kashe, ya ɗauki mata ya raping ɗinsu, ya lalata su ta gaba ta baya ya kashe, tsoho ya kashe, a bashi kuɗin fansa ya kashe. To me kake son wai a sasanta da wa'annan mutanen? Wai har su gaya ma gwamnati mutum nawa ne gabaki ɗayansu? Duk wanda suke ta'addanci a yan banditin na gabaki ɗayansu ba su wuce mutum 100,000 ba in sun kai, in ma sun kai. To sai a ce sojojinmu, 'yan sandanmu da duk gwamnatinmu a ce ta gagara ya kawo wa'annan mutanen sai an sasanci da su. Yau kuma kai sasanci da su, gobe ka san wanda za su taso? Kowa zai taso ya abin da ya ga dama kenan. Ni a matsayina ɗan siyasa, a matsayina wanda nake takara yanzu, in Allah ya bani wannan abin da nake nema, sai a ce ni yanzu ni nake zuwa nake faɗan cewa a yi sasanci. So ni in Allah ya bani dama kenan, ni ma zan zo in bi ta cikin mutanen da za a riƙa cewa a yi sasanci, abu ya ci gaba da yi kenan, ya ci gaba da kaza. Ni ba na goyon bayan wai a yi sasanci da wani ɗan ta'adda. Saboda me? Ɗan ta'adda in kai sasanci da shi, ba su ba da makamansu. An yi a Katsina, ai shi gwamnan Katsina ya ba da dama shamomi na local government su yi. Me aka yi? An yi ta'addancin nan, an ce a yi sasanci da su, za su zo cikin gari da bindigu da me, su ɗauki abin da suke so, su zo su yi yawo da mashin, su yi guje-gujen su, su yi abin su, su kwashi abin da suke so. Ba wanda zai iya musu magana, ba ka iya taɓa yaran su, ba ka iya musu wani abu da kai musu, za su dawo su ce a sasanci ya wannan. An yi a Katsina, local government nawa aka yi? Ciyamomin local government ɗin, in banda yanzu ila da aka ce yan sojoji sun je sun fatattake abin din, ba ma su iya kwana garin su. So da abin ya zo ya wannan sasancin ya zo ya ɓace, neman su suke su ma su kashe su, neman hakimin garin suke su kashe, neman mai garin suke su kashe. So kaga babu amfanin sasanci. Kai sasanci da mutum ka ban mashi bindigu, ko kuma kai sasanci da mutum ka ban mashi, ya san hanyar da ake samu bindigogi, ya san hanyar da ake ta'addanci, ko ya shigo cikin mutane, mutum ɗaya zai bata mai da zai kashe shi. Kuma wannan shigo da suke ƙara yi a sasanci da su, sai su shigo, sai su ƙara shiga jikin mutane, su ƙara gane mutane wanda ke dan wani abu, wanda ke kaza, kuma su zo su ƙara zuwa su ɗauki mutane. So kaga sasancin bai da amfani.
Kwarai da gaske.
Ko da gwamnan Katsina ya bari aka wannan sasancin, mu baya ci da mu, ba game ci da mu ba. Sannan in ka diba yanayin yadda ake sasancin, za ka ji wai an ce wai an sasanci da 'yan ta'adda, kamar Katsina, wai an gina gidaje, wai za a ba mu 'yan ta'adda wanda aka sasanci da su suka wannan, wanda ga mutane suke gudun hijira suke wannan, ba a taimake su ba, aka ba su wajen zama ko aka yi musu kaza, ko kuma ana cewa 'yan ta'addan da suka sa aka sasanci da su da me fulanin da wayewaye za a ba su wajen zama. Wannan wani irin zalunci ne wanda gwamnatoci suke yi.
Na'am. To honorable, baya ga wannan, mu kalli kalaman wani shahararren ɗan gwagwarmaya a can kudancin ƙasar nan, wadda duka ya shafi batun magana shi wannan harkar tsaro, wadda ake wa lakabi da Very Dark Man. Ya ɗauki wasu kalamai da ya saki wani bidiyo da ya tada kura. Har yanzu magana da muke ana bidiyon yana ci gaba da zagaya, kuma ana ci gaba da tafka muhawara a kai dangane da kalaman da ya gaya wa 'yan arewacin Najeriya. Ya ce da a 'yan arewa da 'yan Hausawan arewa da duk wasu 'yan arewa, su kawai sun zo su ne su yi ta haihuwa, su ringa ba da matsala, su ringa suna haihuwa ne kawai don yara su ringa yawo akan titi. Sannan kuma ya yi magana cewa a arewacin Najeriya ake da kidnappers, ake da menene, duka wasu abubuwa nau'in ta'addanci duk ya danganta. Shin sakacin arewacin Najeriya ko kuma zamiyar baki ya sa aka yi waɗannan kalama kansu?
To shi dai Very Dark Man, mu abin da muka san shi da, mun san cewa dan gwagwarmaya ne. Sannan na biyu, in yayi magana, tunda ai dai na san koya ne dai mutum ne mai ilimi da kuma hangen nesa, har ya kawo ma inda yake, har mutane suka yarda da shi, wani abu ya faru suna iya neman shi ma su gaya mashi ko kaza. Kuma daidai gwargwado Ko da ba dan arewa ba ne ba, kasa in gaskiya ta zo zaka waɗi gaskiyar mutum. Ya yi abubuwa da yawa wanda za a yaba mashi. Ya taimaki wasu al'umma, ya taimaki wasu gidajen da ba su da shi, ya nemi musu taimako kuma ya kai musu, ya yi kaza. Ya yi abubuwa da yawa na alkhairi wanda ko da ya yi abin da ba mai kyau ba, ba za a ce mu gurɓata shi ko mu tsane shi ko mu zage shi gabaki ɗaya ba. So idan ka diba, in shi zai faɗi gaskiya, ai kidnapping ba a wajen mu aka san shi ba, a kudu aka san shi. Za mu ji ana kidnapping mutum wajajen yan mannan, zaka ji an kidnapping mutane a kudu, zaka ji an ce an kidnapping mutane mai kuɗi. Dukkan ba mu san shi ba in ba a fim muka san wannan abun ba. Kuma mutanen su da suke can su suka koya ma mutanen mu wannan kidnapping din. Suka fara zuwa suna gangarowa daga wajen sunan Naija su ina ne, suka dan shishiga su kogi su meme. Daga haka haka suka haɗu da mutanen mu, suka koya musu wannan abubuwan. Amma babu dan arewa da ya san me ake kidnapping, bai san shi ba, bai san yadda ake yin shi ba. Fulani ne da suke zuwa suna shiga wajajensu suna kiwo da waye da kaza kaza kaza. Daga nan da suka shiga hidimar ta'addanci suka koyo wannan hidindimun. Amma babu dan arewa, cikakken dan arewa wanda zai ce maka sai da ake kidnapping. Ba mu san shi ba, ba mu san kaza ba. Ko Boko Haram da aka kawo ma arewa ita, Boko Haram kafin mutane ma wasu su anshe ta, sun anshe ta ne a matsayin abin ilimi aka kawo musu. Sai a zo a ce wannan ilimi ne ake tsantsa ake gaza, gwamnati tana zalunta ku, gashi gashi gashi. Sai a jawo mu mutane aya. Wasu kuma da yawa ba su da cikakken ilimi wanda zai sa aka dinga brainwashing mutane, suka dinga zuwa suna ba mutane dabino. Musa lokacin da akwai malaman da aka kasa su a Katsina aka kawo su, in suka zo gidan mutum da matar shi ko da maima, in suka bata dabino suka sallama da za su bata dabino ta ci, in ta ci da kansa za ta bi su su tafi. So sun yi amfani da wasu abubuwa wanda na tsafe-tsafe da waye da saddabaru har suka ja ra'ayin mutane da yawa, wasu suka shiga wannan hidimai. Amma ba wai kamar yadda ake kidnapping koya masa aka yi suka ga daɗin ta saboda kuɗin da ake badawa. Kamar yadda babban yayanmu Malam Nasiru El-Rufa'i iya magana cewa shi baya goyon bayan wa'annan mutane. Mutum ne wanda bai taɓa riƙe 500,000 ba, 400,000, dubu kaza, sai ya sai da dabba shi. Yanzu iya zuwa ya riƙe miliyan 100, miliyan 30, miliyan kaza. Ta ya za a yi wannan mutum ya daina wannan ta'addancin? Ko bai za ka bashi bai zai fito. Gwamnati ba ta da kuɗin da za ta iya ɗauka kuɗi ta riƙa ba mu wa'annan mutanen, ba za ta yi ba. So kaga babu damar da za ka zo ka ce wai shi Very Dark Man ya ɗauko wannan ta'addanci ya ce wai arewa suke yin shi. Sannan yana magana cewa muna haihuwa. Mu ko haihuwar da muke yi, muna haihuwa ne wadda addinin mu ya yarda mana ko abu ya yarda mana. Shi yanzu zaka tambaye shi, bai san iyaka matan da yake da su ba, wanda yake kwana da su, wanda yake kaza da su, wanda kuma Allah kaɗai san wanda ya yi lame biye ma ciki ko ta haihu ko ta kaza. In lissafi za a yi a ƙididdige ƴaƴa nawa suka haifa, sun ma fi mu haifa ƴaƴa. Tunda ni yanzu mata ɗaya gare ni, ɗana ma ɗaya. Na shekara 7 ina da aure, kuma ni babu macen da na je neman ciki a waje ta haifi wani wanda za a ce ba zan counting din shi a sanana ba ko in je in wani abu. Amma majority ƴaƴan waye ma suke haihuwa yara barkatai har na banza na waye, yaran su ne. So in magana haihuwa ake, mu muna ma haihuwa wadda take da amfani tunda mu addini ya tanada muna. Amma su ko addinin nasu ai bai tanada musu ba. Idan an ce ka auri mata ɗaya ko ka haifi yara daidai daidai, ba a ce ka je ka fita, ka gane, ba a ce ka je ka fita ka haifi yara da yawa ba. Anyhow ka je ka kwanta da wata wadda ba matar ka ba kaza. Ba addinin da ya ba mu mutum dama. Su ko da musulunci ya ba mu dama cewa mu auri mata huɗu, muna diba yadda muke haihuwa. Mutanen mu ko yanzu da suke haihuwa kamar da ba ilimi a zamanin ba, yanzu an gyara. Mutane da yawa zaka gani ba ko a ƙauye mutum ɗaya za ka gani in mata shi ma ta ci haihuwa zai ce shi in ba ta daina haihuwa zai rabu da ita. Saboda me? Bai iya ciyar da su akan da lokacin da duniya take kwance, ana noma, ana kiwo, ana yin abubuwa da yawa. Shi yasa mutanen mu saboda ba su damu dama da gwamnati ba, suna da abin da suke juya su ciyar da 'ya'yansu su ci su koshi. Lokacin ba su damu sai sun ci wai boga da me da mu muke ci ba da wasu abubuwa, ka gani a nan mun birni. Su duk inda suka samu masara, dawa da gero, za su yi kunu, za su yi kaza, za su yi tuwo, za su yi kaza, za su yi rayuwarsu ba tare da damuwa ba. To yanzu babu wannan damai. Wake ma magana haihuwa? Mu yanzu arewa ba magana haihuwa muke, bala'in da ya ishe mu ma muke sanya za mu yanke. So ni ina ganin kuɗa baki ce yayi, ko kuma maybe tunda in ka lura shi maybe kamar yana dan shan wani abu, maybe lokacin ya dan sha wani abu ne magana ta kuce yayi ta, tunda he da ya ribas ma yayi magana cewa shi ba abin da yake nufi ba kenan. So akwai dai abin da ya faru a lokacin da ya wannan magana. Ban tunanin a cikin Hayyacin shi ne zai yi wannan magana, so da ya san arewa ba tsarar wasan shi bace.
Hayyacinsa.
Wanda ya girme shi ma a gwagwarmaya ko ya fi shi ma wani mukami ko a kuɗin ma gabaki da ya san arewa ta girme shi a fannin rayuwar duniya, A fannin mulki, a fannin komai, ko ilimi ake magana, Arewa ta girma duk wanda yake tunani a Najeriya.
Duk da haka, a daidai wannan ɓangare din mu ƙara duba wani cece kuce da ake yi tsakanin mawaka guda biyu, Davido daga kudancin Najeriya da kuma Dauda Kahutu Rarara daga arewacin ƙasar nan, wadda an ga Davido da ya samu katin gayyata na zuwa wato buɗe ranar farko na buga gasar kofin ƙwallon duniya da ake a kudancin Amurka, wadda a lokacin an ga yadda Davido ya yi wani shiga ya rubuta sunayen ɗalibai da aka sace a jihar da ya fito da kuma sunayen wasu malamai, na nuna duniya halin da wannan yanki nasa yake ciki ko kuma wannan jiha, ko kuma neman ɗaukin duniya na cewar a ceto waɗannan yara daga cikin halin da suke ciki. Amma an hango Dauda Kahutu Rarara ya yi wani gajeren bidiyo da ya sefa a shafin sada zumuntansa, wanda bidiyo ne ya kai tsaye yana kalubalantar shi Davido da ya yi wannan abu, balma ya kira shi da wannan nuna ya nuna cewa wannan rashin kishin ƙasa ne, wanda zaka je kana nuna abubuwan duniya kamar tonon asiri da dai makamantansu. Maganan ganin sun yi zafi. Na san ka bibi waɗannan batutuwa, menene ra'ayinka akai?
A ni ma ra'ayina ɗaya yake da na Davido, saboda Davido ko bai rubuta suna ɗan arewa guda ɗaya ba, in dai za a yi abin da ake a Najeriya, ya samu dama ya tafi inda aka kira shi, ya je nemi kuɗin shi, amfani da damar shi ta neman kuɗi wanda zai iya nuna ma duniya cewa ga halin da Najeriya take ciki. Ko ni na samu damar nan zan yi ta, ko ni gobe in samu dama inda zan iya nuna cewa Najeriya na cikin matsala, yankina na cikin matsala, zan yi. Davido dan ya ɗauki 'yan yankin su ya rubuta sunayensu a riga ya ta ya nuna, to in dai ba mutum mara ilimi ba, kamar yadda ya faɗa, shi ba zai magana da mara ilimi ba ko kaza, in dai ba mutum mara ilimi ba, a kwashe yara ƙananu wanda suke, ina jin secondary school suke ko primary school ne?
Na secondary.
suke Secondary school, a kwashe su a tafi da su, wannan 'yan ta'addan wanda yara ƙananu na ba su wuce shekara 15, 16, 17, sha kaza ba, a ce yanzu kwanan su nawa, wa'annan mutanen ba su da imani, duk sai sun bata yaran nan. To in ba mutum dabba ba ne ba, saboda ba ɗauki ɗiyarka ba, saboda ba ƴaƴanka ba ne ba, ba ƙanwarka ba kaza, wai a ce wai don wani ya tashi ya tafi ya nuna mu duniya a sa pressure don aka maido da yaran nan da malaman su, wai ka zo ka ce wai yayi ba daidai ba, haka na zagin shi.
To ba ka ganin watakila bai yi da arewacin Najeriya ba shine Dauda Kahutu
To dole sai dan arewacin Najeriya ne shi? Shi dan Najeriya ne.
Eh, to dan Najeriya ne.
To amma da ya tashi, shi mutanen da ya sani ne, sai ya kira Dora, zai kira ya ce mashi ba ni sunayen 'yan Najeriya wanda aka sace. Amma in ya je, su ba ruwansu da kudu ya magana, ba ruwansu da su Najeriya, ai suna kallon Davido Najeriya ne. Ba ma Najeriya ba, Afirka.
Kwarai da gaske.
Afirka, in yi abu ma Afirka gabaki da ake gani, ba Najeriya ba, kamar shi Kahutu ba, in yi magana ganin shi ake Katsina, ba ma Najeriya. Mu ba mu kallon shi wani babban mutum wanda zaka gani dan waƙa ne, mawaki ne ba, dan maula ne fa. Ka gane? Shi maulan ma da yake yi, haƙƙin mutane yake ci, da haƙƙin mutane yake ci, kana zuwa kana faɗan abin da ba a yi ba. Kana zuwa yau abin da ba a yi ba mana, kaga zo ka ce shugaban ƙasa yayi kaza, gwamna wane yayi kaza, ka rubuta shi. Mutanen mu kuma wasu wanda ba su da ganewa, ba su da abin nan, wai su ɗauki wai abin da Rarara ya faɗa musu dan ya zo ya waƙa, wai a ce wai shine zai sa wai ka so mutum, wai ka je ka zaɓe shi.
Amma an jiyo kwanakin baya da bakin sai na cewa kai sawu 5 yana zama da shugaban ƙasa a kan A matsalolin yankin da ya fito.
To wai me zai gama shugaban ƙasai? Da me, wani yare zai gama tushu Tinubu? Abin da yake ji Hausa yake ji?
To kana ganin shi Dauda Kahutu Rarara bai iya turanci ba?
Ah, in ya turanci da me yasa bai maida ma Davidon ba? Ko broken English ne, me yasa bai maida mishi da abin da ya faɗa?
To ya ce shi turanci ba yarensa ba ne.
A ƙarya yake, ko ba yaren shi ba ne ba, ai abu ne wanda yau da kullum na rayuwa, ko da baka yi makaranta ba kana koyo, saboda ka samu wanda ba yaren ka yake ji ba kai mu'amala da shi. Kasuwanci yanzu sai ya ce yanzu kasuwar da yake yi, to in ya ce shi ba bai jin yaren turanci, me yasa yake huda da su Tinubun? Tinubu dai daga Yarbanci sai wannan turanci yake ji, me yasa yake huda da shi in ya ce bayanan shi ba? Dole sai ya koyi wani abun koya yake da in ya je ya ma iya zai gaida shugaban kasai, ka gane? Dole ya mishi nade nade din da zai gane ya dan samu wani abu. Amma in ya je wajen shi in bai iya komai ba, sai ka ga manta da zai rayuwai shiru zai je da shi, ko in ya je ko ina wuni zai ce ma Tinubu an sa, ko me zai ce ma Tinubu? Dole shi na buƙatar ya koyi ilimi kowane iri. Ko bai je makaranta ba, in ya je ana yi ya riƙa haddace abin da tunda ya yi makarantar Arabi har ya haddace Qur'ani daidai gurgudu. So duk wata kalma ta turanci in ya so ya iya, wallahi ba za ta yi mai wahala ba, zai haddace daidai gurgudu. Ya iya maida mu wanda yake. Amma ka ce wai kai baka jin turanci ko baka yin kaza, ya zama dole a Najeriya ko yaya ne sai ka dan koyi turancin nan dan kai amfani da shi.
Baya ga waɗannan abubuwa, sau da dama arewacin Najeriya irin waɗannan batutuwa suna faruwa, amma sai ga wani abu yana karkatar da ma'ana 'yan arewacin Najeriya ana ganin su sukan mai da hankali akan abin da bai ta kara ya karya ba, can kuma ga abin da ya kamata a mai da hankali, amma sai ya zama kamar ana ta tafka muhawara akan abin da ba shi da amfani. Shin kai ma ka yarda da haka?
Wannan gaskiya ne. Bari mu nuna maka abubuwa kamar guda biyu. Yanzu me ishin wata yarinya da aka samu, an samu matsala, abin da ɗinta ya leaking ya fita.
Wata a Maraban Jos. Ok, na'am.
Duka 'yan arewa abin da suka koma kallo kenan. Kowa da kowa gulma.
Hankalin kowa ya
An zo an yi wani abu na wani yaro, Salim Goje.
Na'am, da matarsa.
Kowa, mata da maza, matanmu na gida da gulma, ai maza kaza, ai maza sakarci. Arewa in aka ɗauko sakarci, mu ne number one wanda za mu ɗauga shi Musa ya yi wannan. Yanzu kamar maganar Davidon nan, wani Davido ba ke suna Rarara. Rarara zai magana, in na ɗauki Rarara, mutumin da ya kai kada Allah ban abin da nake so a waƙa dai kam na san ya iya waƙa. Ni da gwargwado in yayi tana da daɗi, amma ni in ban da waƙa ban ɗauke shi wani mutum wanda za a ce wai har yana iya ɓata mutane da har zai magana wani ya tada jijiyar wuya a tiyawo da magana
Yana da wata nagarta. Har a saurare shi.
To ai bari ma misali, ko malami ne ka soke Qur'ani kake wa'azi, sai ka riƙa wa'azi ko baka amfani da kai abin da kake yi, wannan sanin naka bai da amfani. Dukkan abin da ka tattara ka sani bai da amfani a wajenka.
Gaskiya ne.
To Rarara iya waƙa, yana waƙa, amma waƙa shi ba ta da amfani ma mutanen arewa ko mutanen Najeriya saboda ba ta taimakon wa'annan mutanen. Me ba taimakon su?
Kana ganin tana amfanan kansa.
Tunda bai amfanuwa da damar da yake da kusanci da wani 'yan siyasa ya amfani da shi ya faɗi koken mutane, sai dai ka zo ka riƙa faɗa mutane wai abin da zai convince mutane su zaɓi wanda kuma yake cutar da su. Kaka ai sanin shi da iyawar shi da wani abu shi ya zama na banza, shi kaɗai yake amfana, bai amfana al'umma. Duk abin da ko bai amfana al'umma ai banza ne a wajen al'umma. Amma yau da Rarara in yi abu yana tsaya ma al'umma kamar yadda wa'annan Very Dark Man ɗin suke tsayawa, kamar yadda Sowore suke tsayawa, tsaya su gwagwarmaya. Kamar yadda mu ma muke fitowa yanzu a yanzu mun da muke tasowa muke zuwa mu nuna cewa a'a, gwamnati ma in da muna iya gaya mata.
Kwarai da gaske.
Shine gwagwarmaya, shine kayi abin da mutanen ka za su yi alfahari da kai. Wani matsala in ta taso maka, mutanen ka ma na iya tsaya ma. Kai ma tunda ka tsaya musu, tunda kana iya hudin gaskiya, ko ba ka iya ba da wata gudunmuwa ta kuɗi ko ta wani abu, bakin ka ma ya fito ya magana a gane cewa ba a yin daidai dan a gyara kaza. Ai shine amfanin mutum mai amfani kenan. So mu arewa problem din mu muke wannan social media da wayan muna sa data ne don mu kalli abin shirme, mai dariya, mu ce wane yayi ba daidai ba ko wane yayi kaza, shine yafi mana yawa a ciki. Ba wai cewa mutane su fito ba. Kullum muna faɗa cewa matasa mu tashi tsaye. Wannan lokaci ne wanda na lokacin siyasa kowa zai iya kafa kyamara, tunda yawanci kowa yana da wayan nan, kowa hidimar shirita an ta taso ta raye ko wani abu za a ga mutum yana iya daura. Amma yanzu lokaci ne wanda za a wayar ma mutane da kai. Wane kada ka zaɓi wanda ba zai taimake ka ba, wane kada ka zaɓi wanda ba zai taimake ka ba. Muna da yare kala-kala a Najeriya nan, a arewan nan. Kowa ya using yaren shi wanda mutum ya tabbatar da zai ji da wannan yaren, ya gaya masa cewa ba zai yiwu a ce muna zaɓar waɗanda za kullum za su riƙa mai da mu baya ba. Ba a taɓa mulki wanda mutane suka shiga fatara da babu da bala'i kamar wannan lokacin ba. Kana da hidimar kuɗinka an kashe ta, kana da kasuwanci an kashe ta, kana noma an kashe noma, dan kwangila an kashe kwangila saboda ba a biya. Babu wani abin da za ka yi a Najeriya nan, ba sana'ar da za ka yi a Najeriya nan wanda za ka samu ka ci, ka samu wani abu wanda ta wuce ta ci. Ka sai biskit, ka sai lemu, ka sai ruwa, ka sai shinkafa, ka sai wani banda dai wani abubuwan na ci, babu wani abun kasuwa da zaka yi wanda shine wannan ya zama dole sai mutum ba zai baka ya anshi bashi ba, sai ya baka da zai yi ko wani abin shi ne sai ya sai da ya zo ya ba da wani dan ya ci.
Ƙwarai da gaske.
Amma babu wani business ɗin da zaka yi a Najeriya yau a ce ka samu dama wanda zaka samu wani abu. To wace irin ƙasa muke a ce shekara 3 muna cikin bala'i, kuma yau wai har za a yi zaɓe, wai wannan gwamnatin da take kai ta ba da 20,000 ko ta ba da 30,000 ko dubu kaza, ka shekara 3 kana shan wahala, ga ta huɗu kana ciki, kana cikin bala'i, kana cikin masifa, ba tsaro, ba kuɗi, ba komai, wai a baka 30,000 ka ƙara shekara 3, ko a baka 20,000 ka ƙara shekara ta huɗu kai wai kana cikin wannan bala'i. Wace irin dotsewar basira ce? So shi yasa ka ga amfanin mutanen arewa kamar yadda suka yi ma Rarara ca cewa Davido shi ke da gaskiya, shi ne abin da ya dace, shi bai yi ba.
Hashimi ya fara kwana yanzu an yi ya zo ko ya tara mutane ne su yi addu'a ne ko su yi me ai wanda bai wanda ba zai kaza ba da bai ma dai sa shugaban kasa a ciki ba. Duk wanda yake cuta al'umma ko yake kaza ko ya samu tsaro ba, Allah kai ya bashi ko Allah kaza, bai sa shugaban kasa ba. Duk muna kallon shi da abin da yake yana ta kwane kwane. So wannan ba zai sa yan arewa su kalle shi a mutumin kirki ko kaza. So abin da yan arewa kamata yi, gwamnatin nan su gaya mata gaskiya dar in ba ku kaza ba, ba mu zaɓa ku. In ba ku kaza ba, ba za mu zaɓe ku ba. Kuma ba wanda ya isa ya zo ya juya mana zaɓe. Mutane sai sun tashi tsaye sun yi abin da Baba Buhari ya ce, ka jefa, ka raka, ka kasa, ka tsare, kuma ka jira.
a ka tsare, Ka jira.
Ha announcing. Dole sai mun yi wannan abin, wallahi za mu iya kwatar kanmu daga wannan mutanen. A cikin APC ba mu ce gabaki ɗaya ba mutanen kirki ba, amma duk inda ka zuba shinkafa buhu ɗaya, ka ɗauko wake ɗan kofi ka jefa a ciki, ba za ka gan shi ba.
To Amma honorable, a kwanan nan, a makon da ya gabata aka yi zaɓe na wannan a jihar Ekiti, wadda kuma jam'iyyar APC ita ta lashe wannan zaɓe.
amma haka ne.
Har ma jam'iyyar APC ta bugi ƙirji ta ce har yanzu 'yan Najeriya suna kishirwan ita jam'iyyar ta APC. Sannan kuma wannan an rama alkhairi ne da alheri na abin da aka zaɓa a Ekiti. Wannan ya nuna cewa zaɓukan 2027 zai ba APC dama su yi nasara. Shin ba ganin cewa sun shirya yin haka?
To, duk da dai ba yankin mu ba ne ba, ban san yadda abubuwan yake ba, zaɓen yake ba, amma dai ni abin da na sani, kana ji?
Zaɓen ya wakana ba. Na'am.
Abin da na sani, ko America ka je yanzu ka ce musu zaɓi, ka tsaye da 'yan takarkarin da, kana ji, 'yan takarkarin da suke APC misali, ka tsaye da na sauran party, wallahi za a zaɓi na sauran party, ba zaɓe su ba. Saboda ko a qualities ko a tsayuwa ma ka bar su suka tsaya, kai ka gane wa'annan ma za su iya ko ba za su iya ba. Ballantana ka ce wai ka tsaye da wai wannan zaɓen da aka yi wai a Ekiti, ka ce wai APC ta ci wai ba tare da wani abu ba. A'a, mutane ne suka mun ga bidiyo yadda suke ba da kati ba, kati ake raba mutane. Mu duk abin da suka yi, wanda ya fito magana ya faɗa, 20,000 20,000 suka riga ba mutane, 30,000. So in su can wajajen sun yadda an ba su kuɗi sun zaɓi APC, mu dai muna da yaƙinin cewa mutumin arewa babu kuɗin da za ka kalle shi da shi, ko da miliyan ɗaya ɗaya za su zo su ba da. Mutanen arewa a bala'in da suke ciki, ni ban tunani jaɗo basirar mutanen arewa ta kai wani ya baka miliyan 1 ranar zaɓe ka bashi shekara hudunka. Wallahi ba za su yi wannan abun ba.
Bar mu
Saboda ba ta da za a yi wannan abun ya faru.
Bar mu leƙa
A dinga kashe mu a banza a wuri.
Bar mu leƙa jihar ta Katsina, mu da fara da mazaɓarka, wadda zaɓen 2023 da ya yi kare mai takara Allah bai yi ba. A wannan karo gashi nan har ka samu tikiti. Shin ya kalli yadda tsarin da aka yi na fitar da ku 'yan takara aka yi shi, a iya cewa an yi shi bisa cancanta da kuma bisa yanayin amincewa da kuma gamsuwar ku ko 'yan siyasa da kuka fito ka nemi wannan kujeru?
To, Malam Fata, 2023 gwagwarmayar da muka yi daban take da wannan.
To, me bambanta su?
Yawwa, na farko 2023 a matsayinmu na matasa da shi tsohon shugaban kasa marigayi
Muhammadu Buhari.
Janar Muhammadu Buhari mai ritaya, marigayi da Allah mashi rasuwa, kafin ya rasu ya ba matasa dama cewa mu shiga dama tun daga kujerar sanata har ya zuwa kujeran House of Reps zuwa na wannan na state. Ya ba mu wannan damai. So kaga daga lokacin muka shiga cewa bari mu ma mu je, tunda matasa ne mu masu tasowa, bari mu shiga wannan zaɓe wanda ake na fidda gwani. Wancan karan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo still ya rage mana wasu nauyi na delegate, ya maida 33 delegate. Wannan lokacin mun samu sauƙi sosai wanda rikicin bai yi yawa sosai ba, amma dai mun samu ƙalubale na manyan wasu 'yan siyasan da ka zo ka iske maybe sun shekara 10 ko shekara nawa suna wannan siyasa, wani ya shekara 20, ka zo rana ɗaya a matashi ka zo ka ce za ka yi takarar kujerar da shi bai iyawa.
da shekaru
So kaga dole ka samu ƙalubale. So mun samu ƙalubale wanda ba ma mu fatan mu wani wanda ke tasowa ya samu irin kalubalen da muka samu na wannan abu. So bayan mu wannan wahalar da muka sha, jam'iyyar mu ta PDP ta zo ta shiga wani hali na matsatsalu da yawa. Bayan mun faɗi zaɓe, ga matsalar rayuwa, ga abubuwa. So mutanenmu da yawa, duk wanda aka taya a jam'iyyar PDP, so daga bala'in rayuwa, babu kuɗi, babu kaza, abubuwa ba sa tafiya, ga kuma PDP na cikin matsala, duk wanda aka taya daga gwamnati sai ya tashi sai ya tafi.
Wanda aka taya da gwamnati, saboda kasan wasu ba su iya riƙe talaucinsu ko ba su iya riƙe damuwa, ko kuma suna da tsoro, ba su kallon mai gaba za ta yi. Kawai su yanzu yanzu suke amfani da ita. Sai su dinga tsallakawa, wannan ya taya wannan fatin, wannan ya taya wannan fatin, wannan ya taya wannan fatin. In baka manta ba, a nan na zo na gaya maka lokacin da aka fara coalition, na shiga ciki, amma ba don ko ba dan in je in samu wani experience akan ƙarin ilimi akan abin, amma ba wannan ba party na ba.
Ilimi.
So ko da na je sai na ga ana ta wannan ya dawo, wannan ya dawo, wannan ya dawo. To inda suke dawo wannan, idan aka zo ran da za a fidda waɗanda za su zama 'yan takara, ka zo mu 10, kusan mu 10 zo muna neman kujera ɗaya a yanki guda, to ta ina za a fara?
Lalle dai kan.
Sai na gane cewa wannan hidimai, wutar da ke cikinta da za ta taso har guma in zama na a inda nake. Tunda na farko in ubangida ake nema, already ina da shi. Kaga in zo in ce zan yi wani sabon ubangida, ta ina zan fara?
Lalle dai kan zai ɗau lokaci.
To kaga zai ɗauki lokaci. So wannan abubuwan shi yasa ne amfani da tunanina, sai na diba gaba cewa ya kamata in tsaya a fatin da nake duya duk rintsi a sanka a waje guda, kuma inda ka tsaya ka tsaya aka tabbatar da kai dan halak ne. Wallahi tallahi, duk yadda za a yi, ko da munafunci ko da mai wasu, sai an nemi da za a ce kai, a ƙyale wannan yaron a saka mishi. Saboda na rantse maka da girman Allah, baka bi na rashin rantsuwa, sai da APC ta neme ni ya kai su huɗu. In koma APC za su bani takarar state assembly. In koma APC za su bani babban mukami. In koma APC za a yi man hanyar da zan samu kuɗi, za a buɗa mana. Na ce musu ai ba wai ina kallon me za a bani ba, ina kallon mu matasa, future mu. Yau in an siye ni na koma wannan, to kuma yaushe zan ba ta yadda za a su bani wata dama kuma in zama wani abu. So already sun riga sun gane cewa ga yawwa so abin da ya kamata in yi, in diba gaba.
Sun lalata abin da kake abin da kake so. Ka duba makomarka.
Makomata da makoman matasan da suke tasowa, tunda duk a yankinmu babu matashi kamata wanda ya fito yake iya takarar kujerar majalisar tarayya har zai iya karawa da tsofin 'yan siyasa wanda suke ciki har ya samu tikiti. So in banda jajircewa da rabo, wani abun ba mutum ba zai ma kai ga ma ya shinshine shi ba. Sannan kullum ina nuna matasan ce, na gaya musu ran da muka yi primaries aka a famin nawa dan a yankin ma, saboda mutane da yawa sun bari da kaza kaza. Shi mai girma dan takararmu na gwamna, saboda jajircewa da na yi da na ki tafiya ban bar shi ba. Kuma a nan wajajen ina jin na faɗa cewa in Sanata Yakubu Lado Dan Marke ce ba zan yi ba, za mu yi takara ba, na haƙura takarar 2027.
Za ka bi shi duk inda yake.
Duk inda ya zan bi shi, kuɗa ba za mu yi ba. Kuma Allah ya sa ya zo kuma muka yi takara, kuma Allah ya sa ya bani one of us. Ni kadai, bai bari ma wani ya tsaya ba, ya bani wannan takara.
Takara.
Kaga wannan abin alfahari ne cewa ya maida alkhairi da alkhairi. So kaga na nuna ma matasa da muka suka zo gida bayan an yi famin nawa, suka zo da yawa suka same ni, sun su bari in ga muku wani abu guda ɗaya. Na ce a yau ran da na zo aka yi primary election ɗinmu, aka yi famin na, ni ne dan takara. A yau sai na biya gidan yayata. Akwai babban dan siyasa ne mijinta, wanda su ne stakeholders din wannan din APC na su local government ɗinmu.
Jam'iyyar ku ɗaya ba ɗaya ba ma.
Ba ɗaya ba. Sai na je gidan, na je na gaishe ta saboda na shiga garin na daɗe ban je ba, babbar yayata ce. Sai na biya na gaishe ta, sai ya gani, sai ke ce min, "Wai kai me kake yi a PDP? Wace wahala kake yi a PDP?" Na ce ban gane wahala ba. Sai ce mun ce ka dawo APC mu baka mukami ko mu baka wani abu, ka je kana ta rashin hankali, kana ta hauka, kana ta wahala.
Wahala.
Na ce to Alhaji, ai mulkin nan Allah ke ba da shi.
Kwarai da gaske.
Na ce Allah ke ba da shi, wanda ya ce ya sani, amma ba za ka ci zaɓe. Na ce a ba ka sani ba. Na ce zan ci zaɓe in dai har za a yi zaɓen. Tunda na tabbatar da matashi ne ni kai, ko ban ci zaɓe ba, na tabbatar da cewa na nuna wa matasa cewa babu kujerar da ba mu iya nema.
Kwarai da gaske.
Kuma in muka yi haƙuri, na ce shekara ta nawa? Har yanzu ban shekara 40 ba. Na ce to kaga ina da future da kowace kujera ina iya nema. To yanzu in na kashe siyasa ta na dawo wajen ku, Alhaji, me za ku bani? Sai ce ai za su bani wani mukami, ko da ni SA ne ko wani abu, za su iya bani shi. Sai na ce mishi to shi wannan abin da za ku bani zai iya bani daidai abin da ma nake samu? Sai ce a'a. Na ce to dan Allah ina tambaya, idan na dawo APC wani irin kamfen ne zan je in yi ma mutane, al'umma? Ya ce bai sani ba. Na ce to Alhaji, na dawo APC, Ban iya zuwa amma mutane in gaya masa abin alherin da APC ta, to me amfanin dawowa?
To fa.
Ya shiru. Na ce to ni abin da nake so a matsayina na ƙani naka, kai min addu'a da fatan alkhairi.
Shikenan.
Amma ni APC ban ga abin da zan zo in faɗa ma al'umma cewa su zaɓi wanda ke kai, ko su zaɓi Bola Ahmed Tinubu, ko su zaɓi gwamnan Katsina wanda ke kai, wanda na ƙalubalance shi ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, cewa a nan wajajen ya nuna mana naira miliyan 50 ko miliyan 100 da ya project a duka local government ɗin da ke jihar Katsina 34, banda waje uku, banda cikin garin Katsina, banda Daura, banda Funtuwa.
Su zaɓe ta ba.
To wanda bai yi wannan ba, a duk watan duniya ana ba mu local government din Malumfashi maybe miliyan 480, miliyan 500 da wani abu, a ce babu project din da aka yi mata na miliyan 100 kuɗin ta ma ko na local government. To shine zaka zo ka ɗauko wannan mutumin ka ce zaka zo ka tallata shi. In dai ana hidima da ilimi, ana hidima da tunani da wannan, ai akwai magana da ba za ka je ka yi ta ba.
Ƙwarai da gaske.
Wanda ko nake bi ba gwamna ba ne shi yanzu, ba sanata ba ne ba, ba res ba ne ba. A cikin jihar Katsina ba local government ɗin da ba za ka je ka ga aikin shi ba wanda yayi wanda gwamnan Katsina bai yi shi ba.
A faɗin jihar.
Na rantse ma da girman Allah, ya biya mu student kuɗin makaranta, ya biya mutane wanda suka zama PhDs da yawa. To wanda da yake wannan abin alkhairin da ina da shi da zan je in faɗa, sai in zo in ɗauki wanda bai da abin da zan je in faɗa, sai in ce shi zan zo in tallata. Ani ina ganin gaskiya ni mutunci na da mutuncin gidanmu ni ya wuce in zo in talla wanda na san cewa mutane al'umma ba za su amsa ba, ko da za su amsa kuma zan cuce su ne, cewa na san ba zai yi abin da ya kamata ba.
Da honorable, bayan tabbatar da kai a matsayin ɗan takara, wasu irin abubuwa ne kake sa ran za ka yi yaƙin neman zaɓe da su wanda idan har Allah ya baka nasara za ka kai wa al'ummarka ta Malumfashi da kuma a Kafur, wato moromoron dimokuraɗiyya?
Kafur. Na farko, Abdulfatah, dai matashi ne, kuma har ga Allah ina neman kujerar nan ne na koya yake in kawo sauyi. Ban ce zan kawo sauyi a Najeriya ba, amma ina son in kawo sauyi a wannan yankin nawu da nauyi ya zamto min shine nauyin da Allah zai tambaye ni akan shi, shine Malumfashi da Kafur. Na farko, muna da matasa. Matasanmu 90% ba su da abin yi. Ba su da abin yi. Kuma akwai hanyoyin da ɗan majalisa yake iya samun mutane abin yi. Na farko, ana ɗauka aiki na police. In an tashi ɗauka, ana ɗaukan su da yawa. Ana ɗauka aikin soja, ana ɗaukan shi aiki da yawa. Ana ɗauka aikin civil defense, ana ɗauka da yawa.
Tsaro.
Duka da yawan hukumomin tsaro ana ɗauka da yawa. Shine easiest waje da zaka samu mutane abin yi. Wallahi wallahi, mutanenmu kowane aiki zaka ba su, su suna da son su yi wannan aikin. Suna son, zaka ga mutum yana kiran kai, yana roƙonka dan Allah dan Annabi, shi yana son ya shiga aikin soja ko shiga aikin mai. Sun gaji da zaman banza, ba wai suna raina aikin ɗan sanda ko su aikin ma suke son a ba su. So tunda na gane cewa mutane na suna da wannan son wannan abin, ba matashin da ya fi ganin ƙarfi ko ya digiri shi bai ganin ya fi ƙarfin ya zo ya ɗan sanda ko ya zo ya kaza. So tunda muna da wannan damai, me ya amfanin kuɗin da ake bamu na constituency allowances, wanda kuɗin nan sai a bamu mu cinye su?
Ƙwarai da gaske.
Wanda akwai relationship ɗin da zaka iya ginawa da duka wannan agencies ɗin. Lokacin da duk aka sashi ɗaukar mutum 10,000 a Najeriya, kana iya samun mutum 50 ko mutum 100. Akwai relationship ɗin da zaka gina da mutanen na abin godiya da waye-waye da ɗan hasashi da me, wanda in abu ya zo wallahi za su baka.
Ƙwarai da gaske.
So me zai hana in samu wannan dama in taimaki mutane, wanda ni na tabbatar da cewa a shekara in dai wannan mutanen za su ɗauka, zan iya samun mutum sama da mutum 200 aiki. So a shekara 4 zan yi ta in samu mutum 200 100 aiki, ka ko 100 100 nake samu, a shekara 4 na samu mutum 400 aiki.
Ƙwarai da gaske.
So ko daga nan na soka, sai sun shekara 30 suna aiki. Wani zai shekara 25, wani 20, so da maybe shekarun shi, sannan ya zo ritaya. Ta dalilin ka wasu sun samu, ko in ya aure da shi da matar shi dan dan shi cewa ka diba mutum uku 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 uku, in ka lissafa ka samu mutum 400, sai ka ƙara mutum uku a saman shi, mutum nawa suka samu sauƙi na rayuwa?
An samu sauƙi, musamman rayuwar ƙauye.
To sannan akwai ayyuka na ministries da zaka yi zuwa ka nema, ko wasu 'yan parastatal masu ƙarfi wanda zaka ba da 'yan kwabbanka a baka, ka zo ka ba mutanenka, ka tsinca Ward by ward ka ɗaga wasu wanda su kuma shekara 30 ɗin za su kai director, za su kai mai, su za su dawo su kwashi 'yan yankin su.
Kwarai da gaske.
Kaga ka gina me?
Ka
Ka gina gobe.
Na'am.
So ni abinda zan focusin, kamar da na gaya maka, ni wannan magana aikin ina ga ita ce na farko ajanda ta ya za a yi matasan mu samu abin yi, wanda yau in hutu ya zo ko kuma yau in an yi posting mutane farkon ɗauka aiki, in ga cewa a garin Malumfashi in 'yan sanda ne muna da mutum sababbin recruitment mutum 20 wanda aka ɗauka a lokaci farko a cikin garin Malumfashi. A ce kafin akwai mutum 20, ce ya za a yi wanda ke ɗan sanda ɗan garin shi ya bari a cutar da garin shi?
Bai yiwa.
Kafin a yi posting nashi a kai shi wani waje. Su wa'annan damammakin muna da shi da za mu taimaki al'ummar mu. Sannan in ka zo yanzu empowerment da ake yi, Abdulfata, za ka empowerment in ba mugunta ba, sai in zo na san cewa yanzu na sa an koya wa mutane skills, sai in zo in ce zan raba keken ɗinki. Wai keken ɗinkin nan in na tashi sai in tafi China, sai in je in so shi da kuɗi mai sauƙi, sai in zo in raba mutane, mutane su zo su karya shi su saida. In dai ko na san cewa zan ba da wannan abin mutum ya karya ya saida, me zai hana shi in ba shi yawan kuɗin nan? In ana saida shi a kasuwa 200,000 misali, so in ka san ba za ka ba shi 100,000 nan, ka ba shi da 150,000 ko 100,000 kashi a hannun shi. In ka ba shi abin nan 60,000 zai je saida shi.
Kwarai da gaske.
So kaga wannan empowerment ɗin da mutanen mu suke yi, suna yi ne don a ce a'a, sun raba abu kaza. Ni ina ganin cewa ni in empowerment zan yi, Allah ban da ba, na fi son in baka kuɗin in koya ma Sana'a yi hannu, in baka kuɗin.
hannu.
In sai da kaga in baka son yi, zaka je kai wata sana'a yi da shi.
Kwarai da gaske da
Amma dai baran baka ba ka je ka kuma karyas ka sai da ayi asara.
Ai asaran kuɗi.
Dan kawai ni na son in yi kwangila in siyo abun, ka gane, in so shi da sauƙi, kuma kai yanzu in baka a matsayin abu mai tsada, sun da na san inda ake saidawa da kaza, ka gani, ina ganin ban taimake ka ba. So ina ga wannan tsarin da mutane suke yi bai yi ba. Sannan lokacin harkar noma, ya kamata a ce duk ɗan majalisa in lokacin noma ya zo, ya kamata ya ɗauki specific abu wanda ya kamata ya taimaki wa'innan constituency nashi na manoma, ya taimake su wanda suke noma. Ba wai dole sai ya ba su abu gabaki ɗaya ba.
Kwarai da gaske.
Yana cewa za ka raba musu taki zalla ko kuma maganin kwari zalla ka taimake su da shi. Wani zai taimake su, maybe gwamna ya masu ko karamar hukuma ta taimake su, amma kai ka ɗauki naka ka ce zan taimake su wannan abin daidai shi. So ni nake ga in aka yi wannan, ko in lokaci ya Allah ban dama ne wannan, za a samu sauƙi na manoma. Kamar na zo na ba su maganin kwari, haka ba sai sun je sun siya ba.
Kwarai da gaske.
Amma bari zo in ce na dan ba su dan maganin kwarin da ba zai ishe su ba, na dan zo na dan ba su taki a rarraba shi cikin tiya tiya ko menene ne, wannan ai ba taimako ba ne ba. Akwai taimakon da ya kamata in kana da dama wanda za ka yi, ba dole sai kai mutum a ce kai mutum 1,000 ba. Ka samu ka gina mutum 200 su ginu, ya fi a ce ka ba mutum 1,000 abu kuma duka ba su ginu ba, duka an yi asara.
Na'am. To baya ga wannan, makalli Ladon Alheri, wai ina ka fito alheri, na zaka je alheri, me kake alheri, kamar yadda kuke faɗa. A makalli yanayin takararsa da kuma yanayin karɓarsa da kuma yanayin yadda za ku kawo sauyi a siyasar jihar Katsina.
To ai siyasar jihar Katsina ni ina ga mun canza ta tun shekara ɗaya da ta wuce.
To me yasa ka faɗi haka?
Yanayin ta gabaki ɗaya an canza shi. Na farko, Sanata Yakubu Lado Dan Marke ya yi, ya ce maka ya yi wani abun da rabon da a yi wannan abun a jihar Katsina tun lokacin Shema.
Ta yaya? To kana nufin wani sauyi ya kawo?
Wani sauyi. Saboda ya zama mutane bako lokacin, tun lokacin Yar'Adua, lokacin Shema ake biya mutane WAEC, a biya musu NECO su yi. Shekara kusan 10 ba ƙara yin wannan abun ba. Sai Sanata Yakubu Lado Dan Mulki daga last year ya biya sama da mutum 10,000 aka biya ma JAMB, an biya musu sama da mutum 7,000, an biya musu WAEC, NECO da aka biya musu. Sannan ya ɗauki student wanda yake biya mu a Yar'Adua University, Islamic, ABU Zaria, Poly, ina ne, student different universities across Nigeria wanda yake biya musu scholarship wanda suke karatu. Ƙaramar ƙarya zan ma, mutum sun hi 3,000 wanda jihar Katsina bata yi shi ba ko shekara kusan 10 nake gaya maka, 10 bata yi shi ba. So kaga an kawo wani sauyin abin da mutane suka manta da shi, wanda shi Sanata Yakubu Lado Dan Marke ya ga cewa ga abin da ya kamata. Magana zuwa asibiti a je a ba da kuɗaɗe, foundation ɗin shi, wannan abu ne wanda shekara kusan ni dai huɗu, biyar, shidda na san ana yin shi.
So amma tsarin da ya kawo na taimakon wa'innan matasan a ba su ilimi, gwamnan ho magana da ake PhD aka ce yana da shi, amma bai ba da dama matasa su sami ilimi bai da ya kamata. Fenti suka zo suka dinga makarantu ko suna yin kaza, amma su sa musu abubuwan da ya kamata na makarantu, Kayan aiki ba su yi ba.
kayan aiki.
Malaman nan su kara musu albashi ba su yi masu ba. So sai dai cewa a kurin ina da PhD ko mutane suna faɗa ko kaza. Yakubu Lado ya biya wa mutane sun yi PhD kusan mutum 300 wani abu. Ko a nan wajajen na gani akwai lokacin da jarida koyar ta buga.
Kwarai da gaske.
So kaga magana siyasa, ai Yakubu Lado ya canza siyasar gabaki ɗaya ta jihar Katsina, wanda gwamna bai iya yin abin da Yakubu Lado ya je ya kilomitoci a jihar Katsina. Kowace local government ba inda Yakubu Lado bai je kilomita dai ƙaramar ƙarya ma, amma ita in ce maka wani abu, wallahi Yakubu Lado ya je ya kilomita 5, 4, 3, 10 kaza, ya yi ta dubban lokaci ya je ya yi masu, wanda jihar Katsina nake ga maka wannan gwamnan na ga maka bai yi ba. Sannan Yakubu Lado recently ya ba ma mutane taki da ya ba su, ya ce su je su yi noma. Yakubu Lado sallah za ta yi, zai ɗauki abinci ya ce a raba mutane, zai ba da kuɗi ma dukkan mutane wanda suke across Katsina State, wanda suke a jam'iyyar PDP. Yana ɗaukar 50,000 ya ba ma wannan stakeholder na party. Amma APC dubu nawa take ba su? 10,000, 8,000. So kaga siyasa, duk siyasar da kake gani wata jihar Katsina ba siyasar da ba PDP ba ta canza ta ba. Kuma Sanata Yakubu Lado Dan Marke ya shirya kada wannan gwamna da ke kai, saboda ko jiya ne ko shekarun jiya, wa'inda shi wannan ya kura daga aiki hana su albashinsu kuma sun je sun sami Sanata Yakubu Lado Dan Marke. Dukkan ƙungiyar, dukkan jihar Katsina sun same shi, da wanda suke ciki da wanda aka kora, sun ba shi assurance cewa za su goya mashi baya don ya kawo da wannan azaluman gwamnati. Bayan haka ya gama ya ba su tukuicin miliyoyin kuɗi, ya ce gashi zai su raba, wanda gwamnan da ke kai bai iya masu wannan abu, bai iya ɗaukai kyauta ya baka don ka amfana da ita. Bai iyawa, kamar yana ganin zai ɗauki kuɗin shi ne ya ɗauka ya baka, kuma kuɗin al'umma ne. Sannan ina da abubuwa da yawa wanda yanzu zan kawo maka wanda aka kawo ci gaba a jihar Katsina. Sannan ka dawo hidimar 'yan siyasa, mun ɗauko, sun ƙwace mana reps guda uku, banda wani suka ƙwace mana a kotu. Reps guda uku suka ƙwace mana bayan shekara 2 da ta wuce, shekara 1 da wani abu da ta wuce, suka da kamfin suka koma. Yau sai da reps biyu suka da kamfin suka dawo PDP. Dan takarar gwamna a jam'iyyar NNPP sai da muka maido shi ya dawo muka ba shi takarar sanata. Akwai babban jigo a jam'iyyar APC, sai da muka ɗauko shi muka ba shi sanata a Katsina Central, kuma daga APC muka anso shi. Still yanzu muna nan muna ansan mutane a APC, dattijai, yara, matasa, wanda aka ɓata muwa da yawa suna dawowa jam'iyyar PDP. So shine mu gaya maka cewa mu siyasa yanzu da muka canza, tsarin da muka canza, duka jihar Katsina ne Yakubu Lado ya ɗauko duka kowa, duka bodinta da structure ta gabaki da ta jihar Katsina ta siyasa, ya ɗauko ke mai tota jam'iyyar PDP. Kuma Yakubu mai suna Yakubu Lado Dan Marke, insha Allahu kafin ƙarfe 12 na rana, wallahi duk ɗaya san inda garin su ya kamata ya kama hanyar raɗa.
Na'am, to wannan haka ke, muna godiya ƙwarai da gaskiya. Da lokaci kuma za mu je mu dan numfasa, alabashi don muka da kuma shirin zai daura. Masu kallon mu, shirin na siyasar ma yake da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, ƙungiyar da ta ke kasance tare da Honorable Nasir Ahmad Sa'ad, wadda yake dan siyasa ne masana kan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki a al'amura ne da kullum. A duk lokaci za mu je hutun rabin lokaci, alabashi da muka da kuma shirin zai muka sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya.
Da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu ku faɗa.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun jin da muka tattauna batutuwa masu muhimmancin gaske, Musamman abin da ya shafi tsaro da kuma cece kuce da ake ta yi tsakanin ɓangarorin wato Dauda Kahutu Rarara, da wanda duk abu ɗaya ne ake magana, abin da shafi tsaro ne duk ya ja wannan lamari, da kuma Very Dark Man da dai wasu makamantansu, inda muka tsallaka muka kalli yadda aka tabbatar da shi Honorable Nasir Ahmad Sa'ad a wato bisa bashi tikiti na tsayawa takara a majalisar wakilan Najeriya daga wato jihar ta Katsina a mazaɓar wato a Funtuwa da kuma wato Malumfashi da wato Kafur. To wannan kenan. A daidai lokaci kuma za mu ce muku mun dawo daga hutun rabin lokaci. Ga lambar wayan na a kakwatar talabijin ɗinku, kuna shigowa cikin shirin kai tsaye don ba da taku gudumar dangane da batutuwan da muka tattauna na siyasa, tare da fatan za a ringa sassauta kalamai kamar da kullum nake gaya mana. Sashin wato kundin tsarin mulkin Najeriya ta na 30 shi ne ba da damar faɗin yancin faɗin albarkacin baki ba tare da cin zarafin wani ko kuma musguna wani ko kuma aibanta wani ko kuma zagin wani ba. Tare da fatan za mu gudu tare mu kuma tsira tare. Ga lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗin ku, kuna iya kira cikin shirin domin shigowa ciki ku ba da ta gudumar. Honorable, barkamu da dawowa.
Barka ka dai, malam.
To alhamdulillah, kasancewar zuwa yanzu me za ka yi cewa dangane da cece kuce da ake samu tsakanin ɓangaren shi Alhaji Atiku Abubakar daga jam'iyyar ADC da kuma abin da shi Peter Obi suke ta musayar yawo na kalamai dangane da batun tsaye da ɗan takara daga shiya kaza da zuwa wata shiya?
To ai kowa na da dama, siyasa ce, demokaradiyya ce. Kowane shiya kake, kana da damar da zaka iya zama ɗan takara.
Na'am, kafin ka ci gaba bari mu ɗauki mai kira na farko. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Alhaji Musa mai kananzir da Karaye.
To mutanen Karaye, barka da shigowa. Menene gudumar ka cikin shirin?
Gudunmuwar da zan bayar a cikin wannan shiri shine maganar da dan uwana matahi yake yi akan maganar harkokin abin da ya shafi arewacin Najeriya. To gaskiya magana arewacin Najeriya da akwai matsala, kuma musamman matsalar mu a gare mu ne.
To ina mafita?
Yawwa, mafitar ita ce shi mutumin arewa matuƙar idan zai samu kuɗi, to ko me zai samu yan uwansa, babu abin da ya dame shi.
Subhana.
Sannan kuma duk wanda yake a cikin arewan, idan ka ga yana yin magana, to bai samu matsayi ba ne. Dan arewa inda ya samu matsayi, to shi ke ya fita daga cikin talaka, duk abin da zai samu yan uwan talaka babu abin da ya saboda haka mu muke kirkiro kan wannan matsalar, kuma ba mai junan mu adalci, domin ba ma tsayawa mu taimaki mutanenmu. Duk yan arewa, duk wani matsayi da aka rinka rikewa a Najeriya, duk kusan yan arewa ne. Saboda haka yan arewa bai suka babu wani abu da ya faru. Wa'annan duk shine abin da ke faruwa a yan arewa. Shi ma mai magana yanzu da Allah zai taimake shi idan ya samu gaba, to shi kenan ya fita daga sahun waɗanda zai tsaya ya taimaki yan arewa.
Haka ne. To muna godiya mutanen Karaye tare da wannan tsokaci naka. Na san honorable zai yi tsokaci akan wannan kira naka. Masu kallon mu, shirin na siyasar mayo kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Ga lambar wayan da aka akatunan talabijin ɗinku, kuna shiga ciki domin bayyana naku gudumar ba tare da aibanta ko kuma mai da martani akan kiran wani ba, domin mu gudu tare mu kuma tsira tare. To honorable, kaji mai kira na farko daga Karaye.
Shi dan uwa na Karaye ya yi magana mai amfani, wanda kuma ka san halinmu ne na yan arewa. So in yi magana ba zan ji haushin shi ba.
Gaskiya ne.
Kuma ba zan ce bai faɗi ba daidai ba, saboda mutane da yawa sun samu dama, kafin su samu za su zo su nuna cewa za su iya abu kaza, kuma sun samu sai su canza su bi wannan. Amma abin da zai sani, kamar yadda na faɗa tun farko, cewa ni ban ce zan canza Najeriya ba, amma dai zan tabbatar da na kawo ci gaba a nauyin da Allah ya ɗaura min. Sannan na biyu, bai san me na yi a rayuwata ba, ko wani irin matsayi na taka ko na kai kafin in zo ma in nemi wannan siyasai. Daidai gwargwado, a lokacin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ina ɗaya daga cikin wanda ya samu dama a cikin matasan Najeriya, wanda ce ne aiki da diyar shugaban ƙasa ta farko, wanda kuma daidai gwargwado a daidai damar da na samu na taimaki 'yan yankina, na taimaki kuma al'umma wanda za su iya kawo wata dama wanda zan taimake su ba tare da na anshi naira ɗaya ba. Wanda zan iya rantse maka da Allah, akwai ɗan arewa da ya zo nema abu wanda in yau ya samu shi abin da yake so, amma ni ban samu a cikin shi ba abin da ni ya kamata ya bani, wanda da ya zo yana nema, da ya kawo koke cewa ana wulaƙanta mutanen 'yan arewa saboda dalili abu kaza, saboda dalili abu kaza, wanda wani ne kake kan mukami har ya ƙara kusan shekara Kusan shekara ɗaya ko wata 6 ko wata 8, wanda lokacin muna ɗaya daga cikin da muke neman mashi, muke mashi follow up ya samu. Ya ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce ya ƙara mu wancan wata 6. Ban san in kira suna ne. So muka yi duk yadda muka yi, muka yi ƙoƙari, sai da mutumin nan ya samu wannan mukami, wanda shi ya ce ya bani kuɗi kafin lokacin, ya ce min zai bani naira miliyan 200, mu je mu tabbatar da cewa an yi announcing ɗin shi a saman wannan kujerai. Na rantse mishi da girman Allah, ce ranka yadda ni mutuncin da ke tsakaninmu da kai da ni, abin da nake gani ba kuɗi ba ne ba, cewa kusanci kana ɗan arewa, kuma abin da ka gaya mana cewa ana cutar da mutanenmu na arewa, aiki ma ba a ba mu 'yan arewa, kuma akwai damar baki da 'yan arewa ya kamata su zama su ƙara matsayi ba a ba su. To ni ko don wannan ni ban buƙatar kuɗin da zaka bani, saboda inda kuɗi ne tun da ka zo farko da na dinga tatsaka kuɗi. Amma in Allah baka wannan abin, ni ina ganin tunda mu mulki ma ya kusa karewa, kana iya taimako na ta wasu hanyoyin.
Kwarai da gaske.
Na tabbatar da wannan magana da nake yi, shi mutum yanzu ya yi ritaya, yana ji na.
In ya ji, Ya san an yi haka.
Eh, in ya ji wannan ya san an yi haka. Wallahi wallahi sai dai bani wannan kuɗin, na ce ba zan ansa ba. Wanda ce gwamnan shi ya bashi miliyan 100, shi zai ƙara miliyan 100 ya ba mu. Na ce ba zan ansa ba. Akwai abokina wanda muke aiki tare lokacin, ya ce ban da hankali, ya kamata mu anshi wannan kuɗin. Na ce mai a'a, mu diba matsalar arewacin Najeriya kafin mu anshi wani abu. Kuɗi in ya ci, in muka nuna mashi mu ma san ci gaba muke, yana iya mana abin da ya fi wannan.
Kwarai da gaske.
So kaga in dama ce daidai gurgudu a damar da na samu, tunda ai ban san ko zan samu wannan dama ko zan ƙara samu wata dama ba, ai da ni amfani da dama ta na an sha abin da nake ganin ya fiye min. Wallahi ko da ya samu wajajen, ni da ya tashi ma ɗauka aiki, mutum ɗaya na samu.
Allah sarki.
Cikin mutum 20 da ya ce zai ba mu, mutum ɗaya na samu, da ƙyar ya samu aiki. Tun da ya hau har ya gama, na rantse maka da girman Allah ba samu kuɗin da ya kai miliyan 3 ba, ko ya wuce miliyan 3, ni kaɗai ya bani ita. Akwai lokacin da na je ofisin shi ma ina sai ya ƙara ɗaukan min mutanen da ya ce zai ba da, ba su samu ba su ga email ba su ga kaza ba.
Wanda ya alƙawari.
Na je ne awa 2 ya ƙi gani na. Akwai direban shi ya ce mai yana kallo na ta kyamara, ya ga mun gasa, saboda shi muke zirga zirga a lokacin, muke shiga bila, muke shiga kaza, in sun zo mun kai su. Ya ce min ai mai gida yana ganin ka, ba zai ganka ba ne ba.
Kawai.
Ya gaya min gaskiya. Sai da na fito sai da ya dinga min kwana-kwana, da na fito ya gaya min gaskiya.
Wannan shine halin 'yan arewa kenan.
To. Na ba wajajen. So akwai damar da mutum in wani kaga wani abu, akwai dalilin da yake sa yake shi. Amma mu mun tabbatar da cewa in dai za mu samu dama a yadda muke matasa, a wahalar da muka sha, a wahalar da muke ganin mutanen mu suke sha, a dai ni matashi, ni ban ganin matashi cikin matasan da suka shiga National Assembly. Ka diba matasan ka gani mana, wani matashi ne zaka ce yana yin wani abu wanda shi kawai shi dan ya samu dama bai yi ba? Ai akwai wannan dan da sukin, akwai Bello El-Rufai, akwai su da yawa yan kanan nan da waye wanda suka samu iyakar bakin gwargwado suna yi, but amma ba su iya gyara Najeriya.
Bello El-Rufai.
Su nawa ne?
Ɗaiɗaiku ne su.
Ɗaiɗaiku ne, but amma dai suna iya fitowa su yi magana ko su faɗa, ko kuma su nemi abin alkhairi su kai mutanensu, shine haƙƙinsu. So gyara Najeriya ba wai shugabanni ba ne ba abin da bai gane ba. Yau in ka zaɓi shugaba ya ba ba daidai ba, ka kira shi ya dawo gida. In lokaci ya yi, shikenan. Kaga wani abu in za mu gyara shi, dole shugaba ya gyara abin da ya kamata. Amma in kana jiran wani shugaba ne zai hau, ka sake shi, na san cewa idan na dawo na baku wani abu za ku ƙara zaɓa ta, ta yaya ba zan yi abin da na ga dama ba? Amma kamar yadda na faɗa ba, matsalar fa ba wai da shugabanni ba ne kaɗai ba. Matsalar majority, matsalar mu tana daga ga mu 'yan arewa. Sai mun gyara zuciyarmu, sai mun guji kwaɗayi, sai mun sa cewa duk wanda ya ba daidai ba, kamar ba daidai mu ma muna ba kai ba daidai ba. Ranar zaɓe ya zo ya baku abin da zai baku, ku zaɓi wanda kuka gani kuma za ku ƙara turawa ya cancanta ya je ya yi maku abin da ya kamata. Ka gani ana wannan abin, last an canza house kusan 70%, wannan karan a canza 90%. Ka gani, duk da dai wannan ba a taɓa house ɗin da ya zamto ba ta da amfani ba kamar wannan. Saboda babu abin da ake yi sai abin da shugaban kasa yake so, ba challenge ba komai. But amma dai a rikici in ka diba, shi shugaban wanda aka ba mu aba mai hayaniya ba ne ba, kuma ya taimaki yan arewa duniya gurgudu wanda suka zo zuwan farko. Za a baka ciyaman, a baka mataimakin ciyaman, a baka abubuwa, mai suna, a baka ka zama memba na waje mai kyau. Ya taimaki yan arewa.
Kwamitoci.
Shi Tajuddin Abbas ya yi ƙoƙari, ya taimaki yan arewa. Kawai dai su yan anshin shata ne wajen shugaban kasa, amma wajen taimakon arewa shi ya taimaki arewa. Ai maganar gaskiya mu wade ta, tunda ni akwai wanda muka yi takara shi 2023, shi Allah ya bashi reps ne na Katsina constituency.
Abin da ya samu, character commission aka bashi. Ina jin bai wata nawa baka ba ƙwace a kotu, ya ɗauki saboda mutum 100 aiki. To kaga inda ba a inda shi wanda ya samu ba dan arewa ba ne ba, ta ina zai iya samun wannan damai?
Bai yiwa.
So ba wai abin da ake son su gane, ba wai duka ba ne aka zamto ɗaya. Damammaki yanzu an samu dan majalisa, speaker wanda yake iya taimako yan arewa. Su yan arewa wanda aka taimaka, ai su ne ya kamata su kuma su zo su yi abin da ya kamata.
Su ma su taimaki wasu.
Su taimake wani abin da suka kamata. To kaga abin ba wai daga shugabannin ba ne kadai, akwai mu ma
da namu.
Namu talakawa wanda za mu zo mu yan yanzu na zo ka samu dan majalisa, abin da za ka fara faɗa, matarka za ta haihu, a kanwa za ta yi aure, a kaza, matsalar ka kawai ta dame ka. Baka tunanin ya za a ka nuna mashi me za a yi kawo ci gaba. A ruwa yanzu yana zuwa culvert ɗin, wallahi ruwa zai ci mutane. Dan Allah ya kamata ka zo koya ne ka gyara ma mutane wannan wajajen, ka fidda musu, tunda yana da halin da zai iya zuwa wannan ko da kuɗin shi.
Kwarai da gaske, shugabancin kenan.
Yawwa, a'a, muna cikin matsalar tsaro. Dan Allah dan Annabi, ya kamata wa'annan mutanen da suke yan banganan da suke wannan, dan Allah a kawo musu walkie talkie, a kawo musu rigar ruwa yin lokaci abin nan. A'a, yan bindigun nan, bomb action ɗin nan, a ƙara musu tukunna, a riƙa dan ba su wani abu a wata wanda zai iya ɗaukar 500,000 ko miliyan 1 duk watan duniya ba da ita.
Ana ƙarfafa musu gwiwa.
Inda aka zaɓe ka je za ka iya samun miliyan 10 a wata, a ce ba za ka iya ba da miliyan 1 ba.
Lalle fa.
So amma kaga waye za su kawo mishi wannan abin da suke so? Su mutanen yankin su ne za su nuna mishi su ga abin da suke so ya musu, su tsaya a wannan abin, su haɗa kansu a wannan. Wallahi dole duk wani wanda ke neman takara ya ci zaɓe, kuka zo ka ga mai ga abin da kuke so, ya zo ya ci bai muku ba, ko nuna mai wannan abin ku tsaya ba. Duk wanda zai je yana son wani abu a wajen shi, zai aje dukkan wani interest ɗin shi ya ce ga na mutane, wallahi dole sai ya dawo hanya yayi.
Amma honorable, me kake ganin zai bambanta siyasar 2027 da kuma wadda aka yi ta wuce ta 2023? Shin kana ganin cewa har yanzu 'yan Najeriya za su iya, wato za a iya yaudarar su da abin da shafi kayan abinci ko atamfa ko sabulu ko wata 'yan naira 2,000 domin su sake yin zaɓen abin da za su zaɓa?
To ai ka ce wa me zai bambanta? To wanda zai bambanta gashi nan, kana ji a jikinka, ina ji a jikina, talauci. Ai ba abin da zai bambanta 2023 da 2027 kamar talauci.
Da
Wancan karan talaucin da aka ba mu, muna da kuɗin hannu, canjin kuɗi aka yi sai aka ramu, ba mu iya siyan abinci, ba mu iya kaza, amma ina iya ba da wani abu in masanya in ba da. Yanzu kai me kake iya masanya da shi ka ba da a baka abinci?
Babu.
Wallahi baka da shi, ban da shi. In ma ina da shi din, in na ɗauka, mutum ba ma kuci ba ne zai ɗauki abincin shi ya bani in bar shi masanya, in bashi abin da shi bai iya zuwa sai da shi.
Bai yiwa.
Tunda in ka ɗauki wani abu kayi masanya an baka abinci wannan kana so, shi in ka bashi bai iya zuwa sai da ya je ƙara kawo abincin, ba wanda zai siya.
Kwarai da gaske.
An samu mutane talauci, babu mu 'yan siyasan, babu mutane jama'a, ba 'yan kasuwa, ba contractors, ba ma'aikatan gwamnatin, tunda albashi kaɗai suke iya samu, ba a kwangila, balantana ka ce za ka yi wata cuwa-cuwa ba ka samu wani abu nan kana aikin gwamnati ka kai wani mukami. Kai ka ga minista na koke yana cewa shi ne ko sunan minista ne ya hauto yawo da babbar riga da jiniya, bai da kuɗin da zai ba mu wani.
Subhanallah.
So ka ga me aka gaba mana? Talauci aka gaba mana na bala'i, an kashe kasuwanci, an kashe komai. Muna son mu yi siyasan nan, amma siyasa ko ba za ka ba mu kowa komai ba, dole kai ka juya, ka iya financing ka koya ne, ka je waje ka iya samu wasu mai wanda za su raka ka wani waje. To an samu bala'i, ba mu da kuɗin. Duk abin da muka iya yi 2023 ba mu iya yin shi yanzu wallahi.
Subhanallah.
Kawo ku ai bayan aka ci.
To kana nufin bana dai ba za ka bi taliya ba kenan?
Ah, taliya, mutane za su karɓi taliya mana. Sai dai sun karɓi taliya in sun ji matsalar tsaro, sun ji talaucin da aka musu, su karɓi taliya su zaɓi wanda ya kamata. Amma duk wanda ya yaudari kanshi ya ce wai talaka an bashi abinci ba zai ansa ba, ya yaudari kanshi. Amma dai ya ansa, mu muna ba shawara ya ansa, ya anshi rabon shi ne. Duk wanda ya ce ya kaza ya zagi uban shi, ba wanda zai kama shi.
Amma dai ya zaɓi cancanta.
Amma ya zaɓi cancanta. Ni ban hana ko ya anshi kuɗi ko ya anshi wani abu. Duk an baka ansa hakkinka ne, saboda ba a baka ba aka tara shi. Ka ansa, an mutum ya ce me yasa baka zaɓe, ka zagi uban shi. Kai shekara 4 da ka bashi dama ya tafi, nawa ya kawo ma? Dan rabon da ka ansa shine rabonka.
In ya ce sai ka zaɓe shi, ka zagi uban shi, kuma ka zaɓi wanda kake so. Babu abin da za a yi.
Amma honorable, ana ganin rarrabuwar kan 'yan adawa na rashin dunkulewar ku a jam'iyya ɗaya zai iya ba wa ita jam'iyyar APC damar lashe zaɓe a 2027. Shin menene ra'ayinka akan haka?
Kamar yadda na faɗa maka cewa tun farko matsatsalu ne aka samu, kuma kowa yana da damar cewa inda ya ga zai samu dama. Yanzu bari ma misali, rarrabuwar kai kake magana ta mu da ba mu haɗa kan ba. Ita APC ta haɗa kanta?
To.
APC ta fi ko ina cikin matsala a Najeriya a cikin party. So na rantse maka girman Allah da ga an mana anti-party a 2023, to nasu sai ya zama worst. Bai yiwa in shekara 10 ko 8 ko kaza ina yin siyasa, ina bauta ma party, na kashe kuɗi na, na sai da gidana, na ci bashi, na sai da gold ɗin matata, na yi kaza. Wani ya taso daga wani waje da yana da mulki ya dawo, ni ka aje ni. Kuma muna da gwamnati shekara 3 ko 4 ba a taɓa ban kwangilar naira 1 ba. Ka gane? Ba a taɓa bani, ba a bani wani mukami ba, ba a ba wani yaro na ba, ba kaza ba, abin da aka ba. Na dawo ina son in sake amfani da wannan damar, in sake kashe kuɗi na, in dawo in zo in samu wani abu, kuma ka zo ka ga min wai in haƙura in ba mu wani saboda shi yanzu ya dawo an mai alƙawari. Kaga ba wanda zai wannan yafiye wallahi. A siyasa ba a wannan yafiye. Ka zo ka karya mutum, kuma in ka tashi maimakon ka bari a yi wannan zaɓen, duk wanda aka kada kaza sai ka ce a shi a riga an mai alƙawarin tikiti.
To
ko kuma a zo a yi consensus ɗin da bai kamata a yi shi ba. So babu ta yadda za a yi, Abdulfatah, a yi wannan kai tunanin cewa za a yi yafiya. So duk sauran jam'iyyun da kake gani, wallahi ciwon su mai sauƙi ne akan ciwon kansa da ya kama APC. Bala'in da APC za ta shiga ranar zaɓe, za su ba mu mutane kuɗi sai su je su yi abu ka gani, kwanciya za su yi gida. Kun wahalar da su, ba ku ba su kusisi ba, ku ba su kwangila ba, su ba ku komai ba. A jihar Katsina nake gaya maka, kana stakeholder na local government, wai ba ya ɗaukai 50,000 a baka, ya baka 8,000 ranar sallah. Ta ina za ka iya cefane, wa za ka iya taimako, wa za ka iya ba muwa? So mutane suna cikin bala'in da aka kwagaba musu wannan abin da APC ta gaba musu, wanda in zaɓe ya zo za a ba su kuɗi su ki fitowa. Wannan duk rashin lafiyar da kake ganin jami'in mu suna yi, wala nafila ce akan inda ake gwamnati. Inda ake gwamnati nan ake ganin cewa ai cinta duk wanda aka ba mutum ya ci zaɓe. To sai ka zo kuma ka haɗa rigima da kanka, ka haɗa mutane, a ce sanatoci 40 da wani abu ba su dawo ba, yan majalisu nawa ne ba su samu tiket ba?
Suna da yawa.
Suna da yawa. Waɗanda suke nan dama muka kada su lokacin abu, sun daɗe suna wahala, sun zo kun hana su tiket, kun ƙara ba ma wasu. So kana tunanin za a zauna lafiya?
To honorable, a gurguje, menene saƙonka ga al'ummar mazaɓarka ta Malumfashi da Kafur, sannan kuma da jihar ta Katsina da ma ƙasa baki ɗaya?
To al'ummar Malumfashi da Kafur, ina muku fatan alkhairi. Kuma a kullum ni matashi ne ɗanku, kuma muna iyaka gwagwarmaya ta daidai gwargwado wadda bata saba mu doka ba, wadda kuma mu ma ba ma son duk abin da za ku saba mu doka, ba mu sa wani ya je abin da ba daidai ba ko kuma ya ci zarafin wani saboda siyasa, saboda duk uwan mu ɗaya, uban mu ɗaya, yankin mu ɗaya. So duk abin da za mu yi muna yi ne ta za mu kawo ci gaba, mu kawo mai yankin mu zaman lafiya da wadata. So muna fata cewa matasa za su yi siyasa wannan karan wadda ba mu yi ta wancan karan ba, saboda wancan karan an yi kazamar siyasa wanda an nemi rayukan wasu. So bai kamata wannan karan a yi amfani da matasa, jam'iyyar mai ci ta amfani da matasa su zo su wulaƙanta wai dan wani yana adawa su zo su wulaƙanta shi. Ina fata cewa matasan Malumfashi, Kafur, jihar Katsina za su yi amfani da damar su su zaɓi mu cancanta, su zaɓi wanda suka tabbatar da cewa za su taimake su, taimaki rayuwar su, taimaki 'ya'yansu, su taimaki iyayensu. Sannan kuma ina ba ma Najeriya gabaki ɗaya mu shawara cewa mai makasan mu addu'a, mai makasan mu addu'a. Najeriya na buƙatar addu'a saboda zaɓuɓɓukan nan da ke tohowa, zaɓuka ne za a yi wanda ba a taɓa yin irin su ba saboda talauci da fatara da aka tara mana. So mutane suna cikin matsala, mutane za su fito da zil ɗin da komai zai iya faruwa. But amma muna fata cewa a yi addu'a cewa mutane su samu kwanciyar hankali, su fito su yi zaɓe ba tare da tarzoma ba, ba tare da cin fuska ba ko wani abu. So kuma su tabbatar da cewa sun zaɓi cancanta, sun zaɓi jam'iyyar da za ta cire musu wannan bala'in da suke ciki kuma ta kawo musu ci gaba ba tare da samun wata matsala ba. Muna fatan Allah zo da mu lafiya, ya zo da ƙasar mu lafiya, shirya mu gabaki ɗaya, ya kuma shirya mana shugabannin mu.
To na kake masu kallon mu duka duka anan muka kawo ga ƙarshen tattaunawa ta mu ta yau, sai kuma gobe da misalin ƙarfe 1 muna ɗauke da wani sabon shirin. A madadin hukumar gudanarwa da dukkanin abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, suna na Abdulfatah Sanda na shirya na kuma jagoranci shirin, sai kuma bakon namu Honorable Nasir Ahmad Sa'ad, Wanda yake ɗan takarar majalisar wakilai ne a majalisa, wato a wanda zai wakilci, yake so ya wakilci wato a mazaɓar Ƙafur da kuma Malumfashi daga jihar ta Katsina. Nake mana fatan ku daga kasance da akwatin talabijin ɗinku. Sunan Abdul Fatah Hassan, nake da fatan mun cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Amin.